Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Alhamis, kwanan wata 17 cikin watan Fabrairu shekara 2022. Kan jawabinmu yake ɗa'a mai himma da alkawalun ruhaniya. Ɗa'a mai himma da alkawalun ruhaniya. Inda aka ba mu karatu yana daga Kubawar Shari'a Sura 28 aya 1 zuwa 7. Karatu na daga Kubawar Shari'a Sura 28 aya 1 zuwa 7. Haka kuma zai kasance idan kun kasa kunne ga muryar Ubangiji Allahnku, ku kiyaye, ku kiyaye ku kuma aikata dukan dokokinsa waɗanda na umurce ku da su a yau. Ubangijin Allahnku zai ɗaukaka ku fiye da sauran al'ummai na duniya. Duk waɗannan albarku za su afko muku, su mamaye ku, idan za ku kasa kunne ga muryar Ubangiji Allahnku. Masu albarka ne za ku kasance a cikin birni, haka kuma masu albarka za ku kasance a saura. Albarka ta tabbata ga ‘'ya'yan jikinku, da amfanin gonakinku, da ‘'ya'yan shanunku, da ‘'ya'yan garkinku, da na tumakinku. Albarka ta tabbata ga kwandunanku da rumbunanku. Albarka ta tabbata a gare ku sa'ad da kuke shiga, kuma albarka ta tabbata sa'ad da kuke fita. Ubangiji zai sa maƙiyinku waɗanda suka tasar muku da yaƙi su faɗi a gabanku. Za su fito su yi yaƙi da ku ta hanya ɗaya, amma za su gudu daga gabanku ta hanyoyi bakwai. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Ayar tunawa da aka ba mu yana daga Yakub Sura 1 aya 22. Ayar tunawa na daga Yakub Sura 1 aya 22. Amma ku zama masu aikata kalmar, ba masu ji kaɗai ba, kuna ruɗin kanku. Yakub Sura 1 aya 22. Yakub Sura 1 aya 22. Amma ku zama masu aikata kalmar, ba masu ji kaɗai ba, kuna ruɗin kanku. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Amin. Ɗa'a mai himma da alkawarin ruhaniya. Ɗa'a mai himma da alkawarin ruhaniya. Kaunataccen Ubangiji, alkawali shine bayyanannen tabbacin cika wata manufa, don haka ana gina tsammani a kai, wato kaunataccen Ubangiji, duk inda aka samu alkawali to yana kawo tsammani, ko kuma mai tsammani garin nema yakan jawo alkawali. Alkawarin Allah suna bayyana nufinsa game da mu. Duk da haka cikar waɗannan alkawaran zai dangana ne ga himmantaccen biyayya ga Allah. Wato mu ma muna da gurbinmu da ya kamata mu cikata, shine himmantaccen biyayya. Kaunataccen Ubangiji, ana iya bayyana himmantaccen biyayyan nan a matsayin mai ɗa'a, wato wanda yake da ɗa'a nan take da kuma biyayya cikakkiya kan lokaci ga dokokin Allah. Wato himmantaccen biyayya yana maganan bin kalmar Ubangiji da umarnin Ubangiji, ba wai kawai a ji kalmar ba ko a sani, a'a, bayan an ji an sani a kuma yi biyayya da shi. Sannan biyayyan nan kar ta makara, a yi ta bisa kan lokaci. Samanin Allah ne daga gare mu duka, kuma yana da mahimmanci ga cika alkawaransa a rayuwarmu. Wato Allah yana tsammanin cewa dukanmu za mu zama masu himmantacciyar biyayya. Komai yawan lokutan da muka ce amin a addu'a da kuma dawar alkawarin Allah, wato duk komin yawan yanda muka yi ta ce amin, ana mana furci muna ce amin, banda haka mu da kanmu muna furta alkawalun Allah, a'a ni ne zan zama bisa, ba zan zama karkashi ba, ni ne zan zama kai, ba zan zama wutsiya ba da sauransu. Duk da yawan yin wannan, idan ba tare da himmantacciyar biyayya ba, za a samu ci gaba kaɗan ne kawai. Kaunataccen Ubangiji, lalle ne alkawalun Allah ba su warwarewa.
Abin nufi a nan shine idan Allah ya yi alkawali, shi ba mai kasawa ba ne, zai tabbatar cewa ya cika ta wannan alkawalin da ya yi. Kuma shi mai aminci ne da zai cika su duka. Duk da haka, dole ne mu taka rawarmu ta wajen yi masa biyayya gaba ɗaya kuma cikin hanzari. Wato gurbinmu shine mu tabbatar mun yi duk biyayya, ba biyayya rabi-rabi ba, a yi wannan ba yi wancan ba, a'a, mu yi biyayya gabaki ɗaya kuma cikin hanzari, wato kada biyayyar ta makara. Kaunataccen Ubangiji, a shekara ta 1979, na je tare da ubana cikin Ubangiji, Baba Akindayomi, zuwa taron tsantsani na Kenneth Hagin a Amerika. Wannan taron kuma mun je tare da mutane guda huɗu. Wannan ita ce tafiyarmu ta farko zuwa Amerika. An ƙare taron a ranar Asabar, kuma washe garin da yake Ladi ne muka yanke shawarar yin ibada tare da su. To, a lokacin hidimar sai mai wa'azin ya zo wurin shi ubana cikin Ubangiji, wato uba cikin ruhu kenan. Ba zato ba tsammani sai ya dubi uban nawa ya ce masa, haka Ubangiji ya ce, abin da na gaya maka shekaru da yawa da suka shige zai cika. Sai mai wa'azin ya koma kan mimbiri, wato kan bagadi, ya ci gaba da sakonsa. Da muka dawo otel namu a ranan kenan, sai na gaya masa abin da mai wa'azin ya ce mun, domin shi baba yana bukatan fasara tunda an yi magana a turance ne, sai na fasara mishi na gaya masa a Yarbanci. Sai ya fashe da kuka, wato shi baba kenan da aka gaya masa saƙon Ubangiji ta wurin mai wa'azi, sai baba ya fashe da kuka. Yana kuka yana cewa a farkon kafar ikkilisiyar RCCG, Ubangiji ya yi alkawari cewa ita wannan ikkilisiyar RCCG za ta yaɗu ko'ina cikin duniya. Kaunataccen Ubangiji, alhali kuwa a lokacin da aka yi alkawalin nan da lokacin da mutumin nan yake magana, muna da ikkilisiyoyi 39 ne kawai, majami'unmu duk gabaki ɗaya 39 da kuma headquarter, wato 40 kenan. Amma kaunataccen Ubangiji, yabo ga Allah Ubangiji, domin a yau ɗin nan da kuke jinmu, muna da dubban majami'u da suka bazu cikin ƙasashe 197, wato cikin ƙasashen duniya 197, duk muna da ikkilisiyoyi ko ta ina. Godiya ga Allah domin wannan. Da ubana cikin Ubangiji ya yi biyayya ga kiran Allah da umarninsa ga baki ɗaya, shi kuma Allah a madadin haka ya cika alkawarinsa a wannan lokaci. Wato abin nufi shine inda shi ubanmu cikin ruhu, inda bai cika ta biyayya ba, to da yau ba kai inda ake ba. Ubangiji zai cika duka alkawarinsa a rayuwarku a cikin sunan Yesu mai girma, amin. Kaunataccen Ubangiji, yin himmacecen biyayya yana ba da tabbacin cikan alkawarin Allah a rayuwarmu. Kaunatattu, ku kudura aniya ku yi wa Ubangiji biyayya a kowane lokaci, wato kula yomi. Haka kuma ku yi biyayya game da kowane abu da Ubangiji ya umarce ku. Bari Ubangiji Allah ya ba mu zarafin yin haka a cikin sunan Yesu Kiristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, addu'a da aka ba mu yana cewa, Uba, ina roƙonka ka taimake ni in yi maka biyayya gaba ɗaya da kuma hanzari cikin kowane abu da ka umurce ni a cikin sunan Yesu, amin. Uba, ina roƙonka ka taimake ni In yi maka biyayya gaba ɗaya a kuma hanzari cikin kowane abu, a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da littafin Kidaya ko littafin Lissafe Sura 18 har zuwa Sura 20. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da littafin Kidaya ko littafin Lissafe Sura 18 har zuwa 20. Kaunataccen Ubangiji, bari wannan rana ya zama mai albarka, mai alheri. Bari wadatar Ubangiji ta mamaye mu a cikin sunan Yesu, amin. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu sake jin wata fassara. Uwar salam.